Yawwa. Da ka karanta Alƙur'ani haka, ka tofa a miyanka, ka karanta Ƙur'ani da bakinka, ka tofa da miyanka ka sha. Da ka rubuta kuma ayin Alƙur'anin ka wanke ka sha. Me bambancin su? Bambancin su, wancan ya tabbata a nassi, wannan kuma daga sahabbai aka samu. Abdullahi dan Abbas ya ba da fatawa, yana cin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, cewa idan mace ciki ya ta samu wahalar haihuwa, naƙuda ta yi tsawo, ya faɗi wasu ayoyi da za a rubuta, ya kharuju bayna sulbi wat tara'ib, wasu ayoyi da za a rubuta a bata ta sha, za ta dan zai fito da wuri. To muka ga da muka zo, saboda in ka tsaya ga ka wani tafsiri ko wani rubutu mai daraja ta ɗaya da mai daraja ta uku, duk matsa, sai kawai aka ce kawai a rushe rubutun gaba ɗaya. In mutane sun nutsu sun da hayyacin su, a musu wannan bayanin. Amma a farko in ka zo, tunda abin ya haɗe da na shirka da na haramun da na halal, duk sun haɗe, ba za ka iya tantance wanne ne mai kyan ba, sai aka haɗa su gaba ɗaya aka rushe. In mutane sun koma hayyacinsu, sai a yi musu bayani.
Masha Allah, mun ji shi.
Gaji ba?
Na'am, na'am.
Da aka zo Izala da ta zo sai ta ce a haɗa duka ukun a rushe in mutane sun koma hayyacinsu. Can daɗin ma mutane suna hayyacinsu, bayani suke buƙata a lokacin, saboda ana faɗa da 'yan ɗariƙa, ana son a rusa su. Yanzu kuma duniya ce ta hankali, abubuwa sun samu a wayar ka tab, mutum yana faɗan magana za ka buɗo littafin kai downloading ɗinsa da MB ka guda biyu ya ishe ka. MB
Wato shayi tun dama ba haramu ba ne, illa bayani za wa mutane.
Bayani ai shi ya faɗa, ya ce bayani ne ba su yi ba, sai suka haɗa sai suka rushe. Haka kadiyar laya, ɗayan bidiyon mai irin wannan ka danna su ji kadiyar laya. Ai da aka yi kaga ginin Izala kenan a yanda aka kafo wahabiyar aka gina ta, a danna su ji.
Na'am. Video shi na biyu ko?
Eh.
Goyon bayan hadisi. Na biyu, wannan hadisin na Abu Hurairata wanda suka tattauna da Abdullahi bin Salam.
Ba wannan ba, sarki zaki, ba wannan ba.
Okay.
Akwai wani mai kalan wancan kayan sa ɗayan.
Video huɗu ka turo mini shayi.
To shikenan, a bashi wannan ya wadatar din. Yanzu sarki zaki, kaga a wannan maganan yayi bacin laya. To amma yanzu kaga yanzu duniya ta zo ta canza. Yan ɗarikan nan da aka yi ta kafurta su, tunda dai mun ji maganar Gumi. Gumi ya faɗa cewa da ka auri ɗan ɗariƙa, da wannan ayar zaka gane da ka auri ɗan ɗariƙa gwamma ka auri Kirista. Sama'ila Idris in ya tashi cewa yake abin nan mutane uku ne a duniya, da muminai su kenan, da mushrikai yan ɗariƙa, da kuma kafirai waɗanda su ne Kiristoci. Haka suka rarraba abubuwan da sauransu. To amma yanzu wannan da'awar turmin da Izala ta gina da'awarta a kai, da'awar Kala Kato, yanzu waye zai? Ba wanda zai yi wannan jawabin. Duniya an riga an gama ka. Don haka suke neman gyara kusakuransu na baya. In sun tashi sai ka ji ma alkhairan ma 'yan ɗariƙa. Da na mana wannan bidiyon da ka sa.
Goyon bayan hadisi. Na biyu, wannan hadisin na Abu Hurairata wanda suka tattauna da Abdullahi bin Salam cewa bayan la'asar ne. To a waɗannan lokutan guda biyu su zaka mai da hankali. Wanda muka fi sakaci da shi na bayan la'asar, da wuya ka samu mutum ya rufe kantinsa ko ya rufe kasuwarsa ko ya tsaya da kasuwancinsa ya je bayan la'asar. Wanda suke wannan ƙoƙarin kaga sun je bayan la'asar suna zikiri, yan Tijjaniya ne.
Masha
Alhamdulillah ko alhaqu ma shaidat bila adau. Kaga an fara samun taraki, da'awa tana canzawa ko?
Na'am, na'am.
Da'awa tana canzawa. To idan ka ga Malam Gero shi ma yana nan, ka danna shi mutum zai ci.